Wannan shine mutumin da ya fi kowa daɗewa kan kujerar Prime Minister, wato ministan Isra'ila. Wani irin shugaba ne da ake zarginsa da tsaurin ra'ayi, ake tuhumarsa da cin hanci, amma duk da haka har yanzu yana dawowa kan karagar mulki sau da dama? Shin siyasa ce, dabara ce, ko kuwa ƙarfin goyon bayan ƙasarsa ce? Wannan shine cikakken tarihin Benjamin Netanyahu, wanda aka fi sani da Bibi, ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi tasiri a ƙasar Isra'ila. Benjamin Netanyahu dai an haife shi a ranar 21 ga watan Oktoba na shekarar 1949 a Tel Aviv, wato ya taso cikin iyali masu tsananin kishin ƙasa. Mahaifinsa mai suna Benson Netanyahu malamin tarihi ne. Netanyahu ya taso a ƙasar Isra'ila sannan kuma da ƙasar Amurka. Ya yi karatu a MIT a Amurka, inda ya karanci harkar gine-gine da kuma kasuwanci. Netanyahu tun yana matashi ya shiga rundunar soji ta Isra'ila, inda ya halarci wasu muhimman ayyuka na sirri. Netanyahu ya fara shahara ne a matsayin jakadin Isra'ila a Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 1980. Tun a wannan lokacin Netanyahu ya yi ƙaurin suna wajen kare maradun Isra'ila. Daga baya ya shiga jam'iyyar Likud. A shekarar 1996 Netanyahu ya zama Prime Minister a karon farko, yana da shekaru 46 kacal a rayuwa. Ya zama ɗaya daga cikin matasa mafi ƙaranci da suka riƙe mulki a ƙasar. Bayan ya bar mulki a shekarar 1999, mutanen ƙasar suke tunanin cewa tabbas kamar an shahe babinsa. Sai dai kuma a shekara ta 2009 Netanyahu ya dawo kan mulki. Kuma daga nan ya zama shugaban da ya fi kowa daɗewa a mulkin Isra'ila. Manufofin nasa sun haɗa da tsaurara matakan tsaro kan Isra'ila. Manufofin nasa sun haɗa da tsaurara matakan tsaro kan Falasɗinu, yaƙi da Iran kan shirin nukiliyarta, gina dangantaka da ƙasashen Laraba, misali yarjejeniyar Abraham Accord. Duk da ƙarfin Netanyahu, ya fuskanci zarge-zargen cin hanci da rashawa, an gurfanar da shi a kotu kan wasu tugume-tugume, amma ya musanta dukkansu. Wannan ya raba kan al'ummar Isra'ila, wasu na ganin ana yi masa siyasa, wasu kuma suna ganin dole ne ya sauka. Netanyahu ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi jawo cece-kuce a duniya, yana da kusanci da ƙasar Amurka, musamman a zamanin Donald Trump. Yana tsayawa tsayin daka kan batun Iran, yana goyon bayan tsauraran matakai kan Gaza da West Bank. Tarihin Netanyahu cike yake da dabarun siyasa, rikice-rikice da kuma tashin hankalin da yake kawowa a ƙasar Isra'ila. Dawowa bayan faɗuwa, ƙarfin hali a tsaro. Masana na kallonsa a matsayin jarumi mai kare ƙasarsa, wasu kuma suna ganin cewa jarumi ne wanda yake cin zarafin wasu ƙasashe. Sai dai kuma abu ɗaya tabbatacce ne, Benjamin Netanyahu mutum ne wanda ya bar tarihin da ba za a iya mantawa da shi cikin sauƙi ba da ma duniya baki ɗaya. Za mu ci gaba da kawo muku labarai wayanda za su ilmantar da ku, sannan kuma za ku iya taimaka mana ku je kan YouTube ku yi mana subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, za mu riƙa kawo muku sabbin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasa da ƙasa, amma kuma sai akan YouTube, sakamakon idan muka ɗora muku kan Facebook, Facebook ba za su iya bari ana kawo abin da ya shafi harkar yaƙe-yaƙe ba. Na gode.